Wannan shirin nasa kake gani, an mun fito za su gudu, mu ba ma gudu. An mun bai barazana za su tuja, in an barazana ba ma tuja. Dan ya tsaya yake cewa waye zai tara annabi?
Waye isa?
Sa'an dan ma zai ce ni ne zan tare ka, ba mai shiga wannan shebar. Sai na baka ya ce a'a, na da nake so baka ya ce a'a, wane kai? Wannan ba bigiran ka ba ne.
Haka yake.
Kare manzan Allah Ni kadai ne zan kare annabi.
sai shi.
Ku ku je jama'a ta dame ku kun yaki.
Ya Rasulullah.
Ni kuma wannan shi kadai ya dame ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi inda iko. Babu kuda, ba sauro, ba cinnaka, ba kadangare, babu kwaro, ba bera, ba abin da zai keta gaban annabi sai na raba su. Dan Allah ce na nutsu da sayyidina da faɗin sayyidina Abubakar. Na nutsu da faɗin sa shi zai kai wannan ka ji ba shi a ranka, ina mai haɗa ka da annabi? Me kai masa kai? Me kai wa annabi? Kawo dai, me kai masa? Ka faɗa maula. Me kai masa maula? Ko ba ta muka yi ba? Ya maso ya Muhammadu. Aka fidda tuta ta mutanen Madina aka ba su haɗar Mu'az. Ya fidda mun tuta ta mutanen Muhajirun ya ba wa Sayyidina Aliyu. Sayyidina Umar ya fito fuskarsa ko murmushi babu, yayi wani rawani ya jefa shi baya. Ya ce ya Rasulullah, yaya kake so? Ya ce yaƙi za a yi sai mun kafa tuta. Ya ce za mu yi yaƙi sai ka ce a tsaya. In baka ce a tsaya ba, ce na rantse da wanda ya aiko ka da manzanci sai na ƙarar da su.
Ya Rasulullah.
Na Hafsat, baban Hafsat, sarkin manzan Allah, ba ha ƙoƙarin zaitu a ganka ko a fitan dan Allah ko a bata baka san wasa ba mai jan idaniya barke kirar Allah suna ganin ka suna makyarkyata. Fito ka tsaya, da ganin ka an san gaskiya. Na ga shakanka ba mutum ka bari ba, shaidan ma tsoron ka yake. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi ya yaƙi shine iga Hishamu ɗan ƙanin ubansa yana so ya ɓanna a musulunci, musulmai ka so ya kashe, sai na Umar ya tare shi. Ya ce ubanka ne ni ce a da ba tsakani da kai bin wannan ko kiyama. Ya ce kai za ka ja da ni, ce kaiwa akan annabi mu buɗa kawai. La ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah. Kaji sai na Umar ya ciki da kanin ubansa sai ya kare mutuncin Muhammadu Rasulullah. Ni nake gaya muku na bar da ku a nan. Dama biyu ne magana. Sai na dawo kan Usmanu Zunnurai. Shi ma haka yake da ɗumin aljanna har guda 10. Ya musu ya rasu. Ina ma ɗin kabo ku ne min kirki. Ni ta hiran manzan Allah. Ni ɗan kirki ne. Ni ɗan kirki ne. Da ba dan iyayen can na ba da na faɗa abin da zan faɗa. Nan dai ana surutu.
A yi haƙuri baba.
Na'am. Sai na Usmanu Zunnurai ɗan uwan Muhammadun Rasulullahi. Ba Quraishi, babarsa mahaifiyar sai na Usmanu ɗan Affan. Ita kuma babarta ‘yar Abdulmuɗallab ce. Da kakansa da manzan Allah, baban manzan Allah ya da ƙarfi. Bakku iyalan. To, farkon tambari a gidan aljanna ba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Wa sabiqul awwal? Shi farkon musulunci a duniya, uwar Fati, Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha, ta riga kowa musulunci. Daga ita ba sai na Ali, daga shifa Zaidu bin Harisa, daga shifa wannan cikin gida ne. Ana fitowa waje sai mai algaita da tambura, sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Daga shifa sai sayyidina Usmanu Zunnurai, shi abokinsa ne, attajirai ne, irin su wa'yan masu kuɗi, ga kuɗi ga imani, ba ga godiya yake ba.
Gaskiya haka yake.
Wanda shi na ɗaura nan sai ka ɗauka hakan take. Kuɗi Kai da garinsa ka ga naira. Allah ya ƙaro dan Muhammadu Rasulullah. Shi sayyidina Abubakar shi ya shigo da shi musulunci. Sabiqul Awwal, dan aljanna. Sau biyu yana auren 'ya'yan manzon Allah. Ya auri Sayyida Ruqayya bayan komawa ta ga Allah. Ya auri Sayyida na Ummu Kulsumu bayan komawa ta ga Allah. Annabi ce.